Salamu alaikum jama'a, gani na bayyana da alkhairi. Kwanaki na yi postin wasu yara ƙanana guda uku da ba su wuce shekara 9 ko 10 ba haka, masu aikin wankin takalmi, shoe shiner kenan, da gyaran takalma. Mun haɗa su wajen kawo na musu tambayoyi ne, video recording na watsa a duniya, Instagram page ina. Jama'a wasu suka ce ban kyauta ba, suka ce na kyauta, wasu na yaban suna cewa ai suna neman na kansu, wasu suna cewa ai bai kamata a nuna su ba, sai ka ce wai da suka yi sata. Lafiya ba abinci neman na kansu ba suke, amma duk abin da aka yi mutane ba a kyautawa ko a wajejen ku. To a ba komai, mu muna yin abu fi sabilillahi ne, kuma recording da muke yi, muna video recording, muna yi ne domin duniya ta gani da mai son tallafawa. Alhamdulillah, kwatsam sai ga wata Hajiya Lubuna mazauniyar Lagos ta turo da kuɗi, ta ce a je a ƙara musu jarinsu da suke yi na a sai musu kayayyakin nan na wankin takalma da gyaran takalma. Na kwa tafi kasuwa yanzu da na dawo na siyo musu kayansu, ga su nan, kun ga, ga me ake cewa, ga shi nan dai shoe shine ne, abun polish ɗin takalmi, ga lilo wanda in takalmin mutum ya tsinke za su ɗinke. To wannan ita ce basilla, ma'ana allura da suke ɗinkin da ita. Wannan kuma ƙusoshi ne waɗanda idan takalmi ya ɓalle suka kafa wannan akan ƙasa, sai su ɗauka da wannan guduma a ɗauko ƙusa guda ɗaya a sa, sai a ɗora a saka kan takalmin a bubbuga. Duk dai kuna gani. To ga abun buruhi, buruhi na takalmi, a cire ƙura da dauɗa. Yawwa, ga wannan za a ɗauka a buɗe wannan man. Sabo ne karni, ban ma iya buɗe shi ba, na bani kada ya ɓalle. Oho, to shi za a dangwali man jiki sai a goga maka takalmin ka yayi kyau. Wannan kuma scissors gashi, idan an gama ɗinkin takalmi kuna gani wannan, to shine sai a yanke wannan lilo, zaren lilo da shi. To ga wani buruhin nan ma, a'a, abun fa da yawa fa. Ga gum, idan takalmin ka ya tsinke ko takalmin ki ya tsinke, kin ga ga gum nan za a ɗauka a shafa miki bashi, ki biya shi hakkin su. To wayannan three sets ne, ga set ɗaya, ga set ɗaya, ga set ɗaya. Dama yaran su uku ne. To jama'a, kun gani dai. Bayan wannan da Hajiya Lubna ta aiko da kuɗi, na je kasuwa na siyo musu ƙarin jarin su wa'annan yara ƙanana shoe shiners. Akwai wani albishir da ta yi musu, ba zan faɗa a nan ba. Babban albishir ta taimakawa rayuwarsu, ta ɗauki nauyin, ba zan ƙarasa ba. Ku biyo ni a nan gaba in na je na tar da su, na kai musu kayan su, da yake sun gaya min garin su cewar a Ɗan Zaki suke, ta jihar Kano suke da zama, malamin su na kan Ɗan Zaki, su kuma inda suke karatu kenan, garin su kuma yana can Maigatari. To duk za mu bi digi-digi har gaban iyayensu. Albishir Hajiya Lubuna take zaune a garin Lagos ta sanar a gaya musu wannan babban wani albishir, ba zan faɗa ba. Mu fara tsayawa a nan, ku biyo ni a nan gaba in na je na same su tare da malamin su a garin Ɗan Zaki, mun tattauna, za ku ji bayani.